أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin na Masjidu Ali ibn Abi Talib, da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban daga cikin kafafen sada zumunci, ina mana cikakkiyar gaisuwa mai albarka kuma mai tsarki wadda take daga wurin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki Ya sake haɗewa da mu a wannan masallaci mai albarka da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan, a kowane yammaci. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumanmu, sallolinmu da dukkanin ibadunmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Yau shine karatu na uku, kuma shine zama na uku a cikin karatunmu na wannan shekarar, inda dai muke bayani akan mahimmancin ɗibar dukiya a bayar don Allah, musamman a cikin watan Ramadan, da kuma ɗabi'antuwa da sassafta farashi na kayayyakin masarufi a lokuta na azumi da sauran lokuta na bukukuwan musulunci, domin ya kasance sauƙaƙawa ga al'ummar musulmi, wanda al'ummar sun waye gari suna yin akasin haka. Ba ran da musiba ke tashi, ba ran da bala'i na ɗan kasuwa ke tashi sai lokacin Ramadana. Sa'an nan ne bala'in shi ke tashi. Ba ran da yake tayar da ƙari face lokuta na bukukuwa na musulunci, kamar lokacin sallar layya, raguna sukan lillinka kuɗaɗensu ko? Sa'annan lokutan sallah ta aji aka ga shaddodi da yadudduka sukan lullunka kuɗaɗensu, sa'annan teloli sukan ƙara kuɗaɗe ko? To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Sannan musamman ga mu muna cikin zamani wanda ake cikin matsuwa. To jiya na yi ɗauko bayan cewa wannan watan na Ramadan akwai daren Lailatul Qadri a cikin shi, wanda wannan daren na Lailatul Qadri shine daren da Allah Maɗaukakin Sarki yake budget. Sama haja ka tsada ba shi zai sa Allah ya maka budget mai yawa ba. Ka sassauta ma al'ummar musulmi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya maka budget mai yawa, sai ya sa ka cikin mujabud da'awa. Ya ce ma mala'iku, ku rubuta Malam Aliyu, Malam Aminu, ko ku rubuta Alaramma cikin waɗannan waɗanda idan sun rantsi sai na aikata abu, ku rubuta su a ciki. Sai a rubuta ka ciki, shikenan. In kuɗin kake so ma, sai ka ce, Allah, na rantse sai ka bani kuɗi, sai Allah ya baka. A tsakiyar bazara sai ka rantse da Allah sai an yi ruwan sama, kuma an yi. Abdullahi bin Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Yaran shi manoma ƙarti waɗanda suke mishi noma a gona sun zo sun kawo mishi kukan fari, cewa fa bana akwai fari sosai, don haka ba za a samu albarkar abinci ba. Sai Anas bin Malik ya girgiza kai, ya daga hannu sama, ya ce, ya Allah, na roƙe ka, Allah ka tayar da girgije yanzu yanzu, girgijen nan ka kai shi gona ta a yi ruwa, ya Allah ka riƙe mini haka. Sai suka riƙe baki, wannan anya ko akwai wata shigar sabuwar hauka ko wani abu mai kama da haka. Suka garzaya zuwa gonar, da suka isa daidai gonar shi nan ɗaya aka yi ruwa. Ruwan sun tsaya daidai inda gonar shi take kurum. Mu kalla mu ga irin wannan, akwai ire-iren waɗannan mutanen da dama, kuma wajen yin alkhairi da taimakon al'umma da sauƙaƙa ma al'umma da bin Allah, nan ne suka cimma wannan matsayin nasu.
Ba wajen sharri da bala'i irin wanda 'yan kasuwa suke yi ba. Abincin ma in an kawo sai su ce ba a sauke mota biyu, mota ɗaya ake saukewa ko? Sai ta ƙare sa'an nan a sauke ɗaya, domin kada a sauke biyu abincin ya yi sassabci, su je su yi buɗe baki ko kuma su yi sahur cikin sauƙi. Inda Kirista yana Ingila wanda bai taɓa sanin Allah ba, wani yana Rasha, wani yana Germany, wanda yana iya zagaye garin nan tsirara yadda uwarshi ta haife shi saboda tsananin kafurci. Amma idan lokacin Christmas ya yi, zai yi abin da ake kira Christmas discount. Komai sai an rage mishi farashi domin al'ummar Kiristawa su samu sauƙi, wanda yake saɓanin mu yadda musulmi muke yi. To mu sani wannan watan mai albarka, wata na Ramadan, a cikin shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake budget. Jiya mun kawo hujjoji, wallahi akwai tafsir sama ga tafsiri 100 da suka tabbatar da haka. Akwai littattafai da manyan malaman musulunci daban-daban da suka tabbatar da haka. Na karanto mana juz'i na 4, shafi na 931 a ta'wil na Malam Abdullahi bin Fodi, wanda malaminmu ne, ubanmu ne, kuma malamin ƙasarmu ko ƙanin mujaddidi Usman bin Fodi, ɗaya daga cikin malamai waɗanda a Afirka ba a taɓa samun irinsu ba. Ya ce wannan ranar, wannan daren na Lailatul Qadri, ya ce a cikin shi ne Allah yake yin budget, yake rarrabawa minal arzaki wal ajali wa ghairiha, na daga arziki wanda zai ci gaba da zama talaka a ciki Allah zai cewa wane ya ci gaba da zama talaka, wanda kuma zai samu buɗi a ciki ne Allah zai ce ma mala'iku a rubuta wane ya samu buɗi. Dan shi ne Bahaushe ke cewa arziki kashi ne ko? Tako shi ake yi. Eh, ka tako shi ne a wace rana? Ka tako shi ne a daren Lailatul Qadari. Da ka taka shi kuma wallahi babu wanda zai hana ka kai arzikin. Wa ghairiha, da sauran al'amura, wance za ta auri wane, wane zai auri wance, wance da ta shekara 10 a gidan miji ba ta haihu ba za ta haihu, wance da ta shekara 20 a gidan miji ba ta haihu ba za ta haihu, wane da bai taɓa haihuwa ba zai haihu. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai rirriƙa rarraba al'amura, yana yin budget. Mun kusan ko budget na shugaban ƙasa yadda yake da muhimmanci ko? Yadda ake ta zallo domin a samu babban kaso. To ya za ka yi ka samu babban kaso a budget na Ubangiji? Shine ka tausaya ma bayan shi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ka ji tausan bayan Allah da suke bisa doron ƙasa, shi kuma sai Allah ya tausaya maka. Bayan Allah na nan kamar yadda na yi ta baku misali, waɗanda ba ku ɗauka su bakin komai, kai kana ganin wani talaka ne ba bakin komai ba ne, amma idan ya yi rashin lafiya asibiti baka je ka duba shi ba, yinin kiyama sai Allah ya faɗa maka ya ce na yi rashin lafiya wani amma baka je ka duba ni ba. Sai ka ce ya Allah, kai ne ubangijin talikai, kana rashin lafiya? Ya ce ai rashin lafiyar da wane ya yi ni ne ne rashin lafiya, saboda girman matsayin shi a wurin Allah. Amma ina ba mu sani ba. To akwai littattafai ga sunan daban-daban. Imamul Mufassirina Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, jiya na zo in ɗauko tafsir ɗin nashi, ko da muka duba ba a zo da tafsir ɗin ba ko? To wannan shine tafsir na Imamul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Shi a liman, shi an mai martaba Cikin malaman tafsir na duniya gabaki ɗaya, ya fi shekara 1000 da barin duniya. Shi ma ya kawo, ya ce yana cikin shaidu na cewa lallai a cikin daren Lailatul Qadri ne Allah Maɗaukakin Sarki yake rabon budget, Allah yake budget, yana raba ma bayi arzuka daban-daban. A juz'in shi na 11, shafi na 83 zuwa 84, ya hikaito daga Mujahid bin Jabr. Ƙala, ya ce, fi Lailatul Qadri kullu amrin yakunu mina sana ila sanatin. Wannan daren ne Allah yake budget ɗin komai wanda zai kasance daga wannan shekarar har zuwa wata shekara. To yaushe ne Lailatul Qadri ɗin? Ya kamata mu sani ko? In mun san Lailatul Qadari, ya ake a samu arziki a cikin Lailatul Qadari? Ya kamata mu ba da wannan bonus domin bana ya zamanto a samu da yawa su yi. Ko da aka dubawa, sun rusa wannan masallacin, sun ƙara mai faɗi. Makaranta wadda muke batun ginawa, wadda na shekara 20 ina karantarwa. Wani lokaci wallahi tun da la'asar nake fara karantarwa, ban barin karantarwa sai ƙarfe 4 na asuba. Na samar da likitoci, consultants, ga professors nan, ga menene nan, an sani mutane ne masu ɗimbin yawa a jihar Sokoto. To na haɗa taro sisi shekara 20 da wani abu, kuɗi sun kai miliyan kaza, na sayi fili, ina son a gina makarantar wadda za ta kasance misali ga sauran dukkanin makarantun ne. Waɗanda suka yi karatu a ƙarƙashina lokacin da ina karantarwar sun san da haka, idan ka tambaye su za su faɗa maka. Amma hannu ɗaya bai yi ma ɗaki goma, abin da wahala. Ta ina yi ni kaɗai har dai aka kai na kasa. Ni ne mai karantar da physics, in karantar da chemistry, in karantar da biology, in karantar da geography, in karantar da anatomy, in karantar da physiology, in karantar da biochemistry, in karantar da further mathematics. Sannan kana karatu waɗannan kuma kana karatu hadisi. Sun sassabke Bulugul Maram. Akwai waɗanda mai karatun har Sunan Abi Dawud da su, Sunan Tirmizi, Sunanin Nasa'i, wasu mun yi Bukhari, wasu mun yi Muslim. Ga sunan sun sha hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har sun ƙoshi. Sa'annan sun sha anatomy sun ƙoshi. Duk inda ka kawo musu wata gaba ta ɗan adam sun san sunanta, sa'annan sun san amfaninta, sa'annan sun san innervation nata. Duk wani abu da ya kamata a sani na wannan gabar sun sani. To ina son mu sake zaburar da irin wannan makarantar wadda ko da yaro yake kai shekara 10 zuwa shekara 12 ya haddace Alƙur'ani. To amma kuma ga ginar can ta zama wani aiki. Mun buga bulo ciki, amma kuma ginar ta kasance wani irin aiki. Saboda me? Saboda ƙarancin jikokin su As-Siddiqul Akbar. Da akwai jikokin su As-Siddiqul Akbar, irin su Usman bin Affan, da tuni makarantar an riga an kammala ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina, sai aka samu wata matsala. Wace matsala ce aka samu? Masallaci ya yi kunci, saboda mutane na ta shigowa cikin musulunci, masallaci ya yi kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wane ne zai saye filayen da suke kewayen masallacin a haɗe su a mayar masallaci babba zai ɗauki mutane da yawa, shi kuma Allah ya bashi girman inda ya ƙara ma masallaci.
A gobe kiyama cikin aljanna. Filaye kuma kusa ga masallaci Annabi, filaye na masu tsada. Ba kowa ke ganin ya mallaki fili kusa ga masallaci Annabi ya yi saurin saki ba ko? Amma ana haka, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wancan, sai ga Usman bin Affan yana zuwa har inda ba a ce a sayi ba, ya sai ya ce gashi nan ya bayar fi sabilillahi a ƙara ma masallaci Annabi girma. Wallahi har gobe duk wanda ya ɗora goshi ga ƙasa ya yi sujuda a masallacin Annabi, sai an ba Usman bin Affan lada. To kun ga irin masu kuɗin da muke biɗa ko? Waɗanda kuɗinsu na aikin Allah ne, kuɗinsu na taimakon addinin Musulunci ne. To yaushe ne Lailatul Qadari ɗin nan? Babu shakka wannan daren na Lailatul Qadari yana cikin Ramadan, domin malamai sun yi saɓani zance kusan 46 game da Lailatul Qadari. Wannan ya ce a ranar kaza ce, wannan ya ce ranar kaza ce, akwai ma wanda ya ce ba cikin watan Ramadana ba ne. To amma dai don mu takaita, za mu ambaci zantutuka waɗanda suke su ne mafi ƙarfi daga cikin, domin ka san daren, ka iya roƙon Allah a cikin shi, ka gani duk abin da kake nema shin za ka iya samun shi ko ba za ka iya samun shi ba. To ta tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Lailatul Qadri cikin watan Ramadana yake, domin ku a Suratul Bakara aya ta 185 Allah maɗaukaki yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadana wanda yake tsakanin Sha'aban da Shawwal ko shine wata na tara a cikin kalandar Musulunci. Allazi unzila fi, wanda a cikin shi aka saukar da Alƙur'ani. Wannan shaida ce daga Allah maɗaukakin sarki cewa Alƙur'ani an saukar da shi cikin watan Ramadana. To ko daren da aka saukar da Alƙur'ani, wannan daren shi ake kira daren Lailatul Qadri, domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗi da kanshi.
الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wallahi wani dare ne mai albarka wanda a tarihin duniya babu irin shi. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Domin ya girmama sha'anin daren ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Shin me ya sanar da kai abin da ake kira Lailatul Qadri? Da ka sa abin da ake kira Lailatul Qadri, da baka yi wasa da shi ba. Yace Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Wannan daren na Lailatul Qadr ya fi alkhairi bisa ga wata 1000. Dare ɗaya na Lailatul Qadr ya fi albarka, ya fi alkhairi bisa ga wata 1000. Ka je ka yi sallah, ka yi ibada ta wata 1000 bai kai ga ka yi a cikin daren Lailatul Qadr ba shi kaɗai, domin cewa an kai shi kaɗai khairun min alfi shahar, ba cewa aka yana daidai da wata 1000 ba, ya ma fi su. To ina ga a ce daren na Lailatul Qadari kana masallacin Ka'aba, inda sallah ɗaya a masallacin Ka'aba, sallah ɗaya a masallacin Ka'aba take daidai da sallah 100,000 a masallacin ku. Sa'annan kuma gashi a daren Lailatul Qadari dubu sau nawa kenan? Dubu sau dubu. Sallah ɗaya a daren Lailatul Qadr a masallacin Annabi ta fi 100,000 sau dubu, ta fi sallah miliyan 10 wadda za ka yi a wani masallaci a cikin garinku. Don shi ne wallahi nake faɗa muku akwai formulas, akwai abubuwa da dama waɗanda idan aka da su ka je musamman lokacin Ramadana a garin Maka, ka je Madina, ka je Maka, a waɗannan daruruwan waɗanda za mu lissafa maka ga addu'o'i masu ƙarfin gaske, ka je ka karanta, wallahi babu abin nema Allah bai baka ba. Ina ga a ce ka samu taron mutum 20, taron mutum 30, ka tura su, ka ce ka karantar da su, ka koyar da su, ka ce ku je ku yi mini irin wannan, ga ruwan Zamzam ku sha, sa'an nan ga ɗakin Ka'aba nan ku yi sallah cikin masallacin Ka'aba, sannan ku je rauda Annabi a cikin wannan daren, wadda wannan rauda ta Annabi ta fi duk wani bagire wanda yake a doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina baiti wa minbari haza rawdatun min riyadil janna. Tsakanin ƙofar gidana da kuma wannan mimbarin nawa, ya ce wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna, ba duniya ba ce. Idan ka zo wannan gurin ka fita duniya. Mawdi'a sautin fil janna, bagiren da zaka iya aje bulaliya a cikin aljanna, ka ɗauki bulala haka ka aje a cikin aljanna, khairun min ad-dunya wa ma fiha, yafi alkhairi bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Don shi ne na ce muku 2027 akwai magana. Mun san abin da muke yi, mun san abin da muke yi. To wannan daren na Lailatul Qadr ya fi wata 1000. To musamman a cikin irin wannan masallacin ko ga kuma ruwan Zamzam kana kurɓa, kuma ga ka kaje ka ziyarci rauda. Mala'iku sassaukuwa suke cikin wannan daren, rundunoni ne na mala'iku waɗanda ba su taɓa taka ƙasa ba. Wasu malamai suka ce mala'ikun da ke saukowa bisa doron ƙasa a daren Lailatul Qadari, idan kana son ka san adadin su, to sun fi adadin ƙasa yawa. Kuma abin mamaki, cikin mala'ikun nan akwai Arruh, shine mala'ika Jibril, shugaban mala'iku gabaki ɗaya, wanda duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu ya taɓa ganin mala'ika Jibril da siffar shi ta mala'ika Jibril. Sau biyu kaɗai ya taɓa ganin shi. Yana da fiffike 600. Kun san tsuntsaye suna da fiffike biyu ko? To shi mala'ika Jibrilu mala'iki ne mai fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya fi daga bangon gabas zuwa bangon yamma na duniya. To yakan limanci mala'iku su riƙa sassabkuwa waɗanda sun fi ƙasa yawa, sun fi ƙasa wannan ta duniya yawa gabaki ɗaya. Sannan kowane al'amari a wannan yini aminci ne. Addu'o'i an buɗe ƙofa ta karɓa addu'a, karɓa kawai ake ta yi.
Wani an bashi, wani an bashi, kai kuma kana can kana ta bacci ko addu'ar ma ta kirki baka iya ba. Ya za ka roƙi Allah a wannan daren baka sani ba, ko baka san wanne ma dare ba ne. Tashin farko baka ko san kowane dare ba ne, sannan baka san abin da za ka yi cikin daren ba. Kana can kana ta tafka barna a cikin daren ko? Ya daren yake, ya labarin daren yake, me daren, yaya ake neman albarkar da ke cikin daren, duka baka sani ba. Duk da alaramman mu Abdul Qayyum, rashin lafiyar mahaifin shi ita ta hana shi, da yana can shi ma akwai abubuwan da zai je yayi, bai bakin ɗakin Ka'aba, bai makama Ibrahim, bai wurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya sha ruwan Zamzam, ya je Rauda, ya je mi, ya je mi, ya je mi. Wallahi duk abin da ko icce, wannan icce ɗanye, idan ka roƙan mishi Allah a wannan yinin, ka wayuwar gari gobe ya bushe. Busasshen icce wanda ya mutu, wallahi ka roƙan mishi Allah gobe kana ganin shi ya fara fitar da 'ya'ya. Akwai abin da ya buwaye Allah? Innama amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin Allah ba wuya ke gare shi ba, zai kawai ce ma al'amari kun, zamo, sai abin ya zamo. Akwai mutumin da ɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi sai da ya shekara 100 kwance bai kusan ya mutu ba, tsawon shekara 100. Sa'annan da Allah ya tahi tayar da shi kuma cikin sakan ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya tayar da shi. Allah ramma, ko kana iya taimaka mana da aya cikin Bakara?
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام فننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
La haula wala quwwata illa billah. Shi fa wannan ya biyo ne kan hanya, sai ya ga yadda aka rusa garinsu, yadda Bukta Nasar yayi ɗai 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 da gari. Sai ya riƙe baki ya ce, "Oh, ya Allah zai iya rayar da wannan garin? An ƙona ko'ina, an sassare itace, an lalata gari ga baki ɗaya." Sai Allah ya ce, "To bari in gwada maka ni ne mai iko." Don haka sai Allah ya ɗauki ran shi, fa amatahu Allahu mi'ata ami, ya ɗauki ran shi shekara 100 kwance. Gashi kwance shekara 100, sa'annan Allah ya ce, "To miƙe kuma." Bayan ya mutu Allah ya tayar da shi. Da ya miƙe yana kakkaɓa jiki haka, ya zawa ɗan kwanciya ne ya yi kamar sa'a ɗaya ko sa'a 2, ya ɗan huta ya miƙe. Sai Allah ya ce, "To kam labista, menene tsawon lokacin da ka ɗauka wannan gurin?" Sai ce, "Labisti yauman aw ba'dha yaumin." Ya ce, "Na zauna wannan gurin ne yini ɗaya ko dai wani ɓangaren yini." Ya Allah ya ce mishi, "A'a, wallahi ba yini ɗaya kai ba, ba ko ɓangaren yini kai ba, wallahi shekara 100 kai wannan gurin." Ya da kai shekara 100, ka san abin da ake kira shekara 100? Yana musu. Sai Allah ya ce, "To in kana musu, unzur ila ta'amika, kai dubi zuwa ga guzurin abincinka, Wa sharabika, da kuma abin shanka wanda ka ɗauko ka yi guzuri ka zo da shi ka hanya. Lam yatasanna, za ka samu abincin bai ruɓe ba. Kaga idan abinci bai ruɓe ba, ya nuna kenan ai ba a yi ne ba kenan ko? Yace to idan ka dubi wannan ayar, to kuma yi dubi zuwa ga jakinka wanda kake tafiya a kai shi. Yana duba sai ga jaki ya koma skeleton. Ga jaki kwance ya mutu shekara 100 ya koma skeleton. Don haka ya duba ya murza ido, ya ga jaki ya koma skeleton, ya tabbatar da cewa lalle ya yi shekara 100 wannan gurin. Don haka ya dawo yana salelami. Allah maɗaukakin sarki ya ce to kai dubi zuwa ga ƙasan wannan jakin gaban idonka, yanzu za mu haɗa su mu ainihin shimfiɗa musu nama. Daga ƙarshe jakin ya tashi ya yi kuka gabanka, ka hau jakinka kuma ka sake kai tafiya. Aka aikata mishi haka, ya gani ya ce to wallahi daga yau ni ne ke shela cikin duniya ko ina cewa na shaida Allah akan komai mai iko ne. Ko ba shi kaɗai ba ne, ba ni son in cinye lokacin ne. Akwai Ashabul Kahfi waɗanda suka shekara 300 cikin kogo ko? Wa zadu tis'a, ma sai su ƙara shekara 9. Shekara
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
To ku duba ku gani ga abubuwan mamaki nan. Akwai wani babban malamin musulunci da na saba baku misali shi, wanda aka kashe cire kai shi, aka ɗauki jiki aka kai shi wani gari, aka aje kai wani gari, amma ga kai na karatun Alƙur'ani. Wani malami da aka bashi labari ya ce to ni kam ba ni son in zamo jiyau, na fi son in zamo ganau. Ya taso da ƙafafuwan shi ya zo, yana zuwa cikin dare ya lallaɓo, ko da ya duba sai ga an kafe kai da an kafa mashi an aje kai. Gashi ku akwai kusan kilomita 1000 tsakanin jiki da kan. Yace ina duba haka sai ni ga kai babu jiki, yana karatun Qur'ani, yana alif lam mim ahasiban nasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Kai na karatun Alƙur'ani amma ko babu jiki. Wa ya iya wannan in ba Allah ba? Annabi Ibrahim bai roƙi Allah ya gwada mishi yadda yake raya matacce ba? Kuma Allah madaukakin sarki ya gwada mishi yadda yake rayar da matacce ba? Don haka ba wanda ya buwa ya Allah, ko babu abin mamaki wanda bai faru ba. Akwai tabi'in da na ba mu kisa wannan tabi'in a wannan gurin, wanda ya mutu, bayan mutuwa kuma ya tashi. Lokacin khalifancin Usmanu bin Affan ya tashi yayi magana. Aka ce shin kana magana ne qablal mauti an ba'dal maut? Yace bal ba'dal mauti. Ya faɗi saƙon da yake son ya faɗi, sa'an nan ya sake ya koma. Akwai wanda yake cikin kabarin shi wanda na ba mu ƙissar shi, yana littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Lalaka'i, wanda wani mai tonon kabari ya zo tona kabarin shi. Yana tona kabari sai ya ga mutum zaune bisa wata kujera, wata karaga ta mulki cikin kabari, ga yana karatun Qur'ani. Yana daga kai sama ya kalle shi, ya ce shin kiyama ta tsaya ne? Ya ce mishi ba ta tsaya ba. Ya ce to bal ruddur labina. Ya ce to mai da bulo, mai da ƙasa ka rufe kabari, lokacin fitowa ta bai yi ba. Ga abubuwa nan da Allah ya Waɗanda ke nuna cewa shi ke da iko ko? Shi ke da ƙarfi, shi ke da iko. To a wannan daren na Lailatul Qadari, idan ka tsaya ka dage, wallahi Allah zai gwada maka shi ke da iko kuma shi ke da ƙarfi. Wanda ya fi ka ƙarfi yana ganin ya fi ka ƙarfi, shine kowa, shine komai, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rinjayar da kai a kan shi, kamar yadda ya rinjayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan Fir'aun, kamar yadda ya rinjayar da rundunar musulmi lokacin yaƙin Badar akan rundunar kafirai. Don haka mun ji Allah ya saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadari, ko mun ji dare ne wanda yake mai aminci. Sai wani malami ya ce abin sai ya kwance min kai. To aini na ga Ƙur'ani akwai ayoyin da an saukar da su lokacin sallar ƙarama, watan Shawwal ko? Wasu kuma an saukar da su watan Zulƙaida, wasu watan Zulhijja, wasu watan Safar, wasu cikin Ramadana, kuma amma gashi Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Tambaya yake ma Abdullahi bin Abbas, ya ce ni wannan ayar ta kwance min kai. Ga Qur'ani an saukar da shi cikin shekaru 23 sannu sannu, babu watan da Qur'ani bai sauko ba, amma kuma gashi an ce an saukar da watan Lailatul Qadri. Sai Abdullahi da Abbas ya bashi ansa cewa fahimta ne baka yi ba. Ai jumlatan wahidan Allah ya kira mala'ika Jibril ya miƙa mishi kwafi na Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz, wanda yana sama ta bakwai, Lauhul Mahfuz, aka ce a saukar da shi zuwa Baitul Izza fi sama'id duniya, wanda yake a sama ta duniya. Tafiya kuma wadda babu jirgi, babu roka, babu wani technology da ke iya wannan tafiya. Aka ɗauka kwafin aka kawo shi nan, aka sa wasu mala'iku su riƙa tsaron wannan ƙur'ani a sama ta duniya, kiramin barara ko aka sa su suka riƙa tsaro bi aidi safara. Allah ya ce yana ga hannun marubuta waɗannan mala'ikun. A duk lokacin ke son a saukar da wata aya ga annabi, sai ya faɗa mala'ika Jibril, ya ce ayar nan da na baka, ni na baka ita, ka je ka ɗauke ta ka kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ake nufi ba, saboda su ba su samu isa da ya inganta da ya zo da wannan kissar ta Abdullahi ɗan Abbas ba. Suka ce abin da yake magana shine farko radda aka fara wa annabi wahayi, an fara mishi wahayi ne a cikin watan Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr, sadda mala'ika Jibril ya iske shi a cikin kogon Hira yana ibadodi, domin da annabi ya dumfari shekaru 40, hubbiba ilaihi al-khala, sai an ka ƙawata mishi son kadaituwa. Fa kana ya khalu bi ghari Hira'in, ya zamo yana kadaituwa a kogon Hira, yana ibadodi iya abin da ya sani na daga abin da Annabi Ismail ya karantar a garin Makka. Idan guzuri ya ƙare, ya dawo inda Khadija Al-Kubra, ya sake ɗaukar wani guzuri, ya koma cikin kogon Hira ya zauna yana ta yi, hatta ja'ahu al-haqqu wa huwa bi gari Hira, har sai da gaskiya ta zo mishi yana cikin. Fa ja'ahu al-malaku, sai mala'iki ya zo mishi. Fa qala, ya ce mishi iqra, ya ce kai karatu. Annabi ya ce ma ana bi qari, ya ce ani ban zamo mai karatu ba, ban taɓa koyon karatu ba. Yace fa akhadhani fa ghattani hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani fa qala iqra. Ya riƙe ni, ya shaƙe ni har sai da wahala ta kai makura gare ni, sa'annan ya sake ni, ya ce kai karatu. Qultu ma ana bi qari, na sake mayan mishi da amsa, to ni fa ban iya karatu ba, ana sa mutum dole abin da bai iya ba. Yace sake riƙo na, riƙon da yafi wancan muni. Ya sake ni, na sake ba shi ansa.
Iri ɗaya ya ce to fa akhadhani salisa, a karo na uku ya riƙe ni, fa ni, ya shaƙe ni, hatta balaga minnil jahal, har sai da wahala ta kai makura gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala ikra bismi rabbikal ladzi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Waɗannan ayoyin biyar na farko na wannan sura ta Alaq ko? Ayoyi biyar na farko su aka fara saukan ma annabi. Waɗannan malaman suka ce to waɗannan ayoyin su ne aka fara saukarwa a Lailatul Qadri, sai aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Sai dai majority na malamai, jumhur, sun fi tafiya akan cewa jumlatan wahida an saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya a cikin wannan daren na Lailatul Qadri. Allahu a'lam. To dama kowace al'umma daren da duk aka fara saukan mata littafinta a wannan watan sai an sunanta mata ko kuma a wajabta mata yin azumi. Mu cikin watan Ramadana ne ko? To sai aka wajabta muna yin azumi. Sauran al'ummomi kuma kowace al'umma tana da watan da ciki aka fara saukan musu da littafi, don haka a cikin wannan watan za a suna azumi, duk da yake yanzu sun daina ko? Muna da hadisi hasan wanda al-Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, ya zo da shi a littafin Al-Musnad, juz'i na 4, shafi na 704, da kuma littafin Sunan abin nan Al-Mu'jam Al-Awsat na Imam Tabarani na 3740 da 3741. Haka ma yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 497, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari kamar yadda sahabin shi Wasila bin al-Asqa yake karantar da mu, ya ce unzilat suhufu Ibrahima awwal lailatin min shahr Ramadan. Littafin suhufu Ibrahim an saukar da shi daren farko na Ramadan. Ashe kaga al'ummar Annabi Ibrahim su ma suna azumtar Ramadana ko? Suhufu Ibrahim an saukar da shi a farko 1 ga watan Ramadana aka saukar musu da shi. Yace wat Tauratu lisittin madina minhu, ita kuma a Taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam an saukar da ita ne kwana 6 da suka shuɗe a cikin watan nami, watan Ramadan. Kaga kenan daren 7 ga wata ko? Domin idan aka ce kwana 6 yana matsayin daren 7 ga wata, daren 7 ko? Sannan aka saukar da littafin Attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda dukkanin waɗannan littattafan su ya zo a cikin Alƙur'ani ko? A Suratul A'la Allah ya ambata mana su.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Kaga suhufi Ibrahim an saukar da shi 1 ga watan Ramadan. Suhufi Musa ke kira Attaura an saukar da shi 6 ga wata, wato daren 7 ga wata. Wal Injil, ita kuma Injila an saukar mu Annabi Isa alaihi salatu wassalam Injila wadda yau suke kira Bible, duk da yake Injila ba Bible ba ce, an gane? Injila ba Bible ba ce, ƙarya suke yi. Da lokacin wannan ne to da za mu tattauna, sai mu fito ga fili mu buɗe diba mu gani rubuce-rubuce ne kurum. Amma Bible wanda yau yake hannunsu ba shine littafin da aka saukan mu Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Old Testament kuma Ba shine da aka saukar mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. Akwai littattafai guda shida na farko tun daga Genesis waɗanda za ka ga suna sa musu wani ƙaramin abin nan kamar ƙarama haka, wadda ke nuna cewa they are books of doubtful authorities. Littattafai ne waɗanda su kansu ba su da tabbaci waye rubuta su. An gane wannan? To, Injila an saukar da ita lisalasi ashara, ga dare na 13. Ran 13 ga wata, daren nawa kenan? Daren 14. Haka aka saukar da littafin Injila. Ashe duk cikin watan Ramadana aka saukar da su. Yace wal Qur'anu, shi kuma Alqur'ani mai girma, li 24, sai da azumi ya kai 24 sannan aka saukar da Alqur'ani. Idan azumi ya kai 24, daren nawa kenan? Daren 25, sa'an nan ne aka saukar da Alqur'ani mai girma. Wanda wannan yasa wasu malamai suka ce to kenan daren 25 shine daren Lailatul Qadri. Suka yi tsaye, suka yi tsayin gwamin jaki cewa lalle daren 25 ga wata shine daren da aka saukar da Alƙur'ani, don haka shine daren Lailatul Qadri. Ina fatan an fahimci wannan. Duk da yake za mu tattauna wannan. To, dare ne mai albarka matuƙa. Sannan wata ne shi Ramadana mai albarka kuma ƙwarai. Kadiba dukkanin waɗannan littattafai waɗanda aka saukar ga waɗannan annabawan, duk cikin Ramadana aka saukar da su, ko? Aka sa watan Ramadana ya kasance watan azumi, ko ba gare mu mu kaɗai ba, har gare su bari suka yi. Allah ya ba mu labari a Suratul Bakara.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ba mu labari cewa ya ku mu'minai, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, an rubuta muku cewa dole ne ku yi azumi, ma dama kun cika sharuɗan yin azumi, kana lafiya lau, baligi, musulmi, dole ka yi azumi. Waɗanda aka cire su ne marar lafiya, su ba za su yi azumi ba, idan suka warke za su ranka. Idan ciwo ne wanda ba a tunanin waraka nan kusa, kamar irin su ulcer da makamantansu, sai a yi ciyarwa. Sa'an nan mace mai ciki wadda idan ta yi azumin za ta wahala, ko kuma wadda take shayarwa za ta wahala, abin da take shayarwa zai wahala, aka ce ta aje azumi, ba kuma ranka za ta yi ba, za ta ciyar ne. An gane wannan? Shari'ar Musulunci shari'a ce mai sauƙi. Za ta ciyar ne kurum, ba rankawa za ta yi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Matafiyi aka ce ya aje azumi, bayan azumi daga baya sai ya zo ya ranka azumin. Akwai dai shari'o'i da dama waɗanda suka jibinci azumi. To Allah ya wajabta shi kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. Kuma dukkanin su watan Ramadana ne, domin a cikin watan ne aka saukan musu da littattafansu. Ashe kun ga wata ne mai albarka. Don shi ne Annabi, tare da kasancewa ya fi kowa alkhairi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, Annabi ya fi kowa alkhairi, kuma wa kana ajwadu ma yakunu, mafi alkhairin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance fi Ramadana. Annabi ya fi alkhairi cikin watan Ramadana bisa ga kowane lokaci, tare da cewa shi rayuwar shi baki ɗaya alkhairi ce. Wa kaffun nada ta haki sahabu wa qasamat, ko duk da ruwan sama, giragizai da ka gani, kwaikwayon alkhairin Annabi ne suke yi. Wa kana ajwada min ar-rihil mursala.
Annabi ya fi iskan da ake aikowa da ruwan sama, bushara ta ruwan sama, Annabi ya fi shi alkhairi. To cikin watan Ramadana alkhairi Annabin lunkuwa yake yi, saboda watan da Allah ke bajet ne, watan da 'yan kasuwanmu alkhairin suke raguwa ko? Sharrinsu, ƙaronsu, ko kuma in ce ƙarinsu in kunama ne, da dafinsu lokacin da yake tashi. To a wannan lokacin ne shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairin shi yake ƙara lullunkuwa. Don haka duk mai baka shawara cikin Ramadana ya ce maka wai kada ka ciyar, menene menene, wallahi bai baka shawaran ƙwarai ba. Yinin kiyama sai kun ci ƙwallon juna. Yana matsayin wani kwamishina gare ka, ko yana matsayin wani mai wata daraja gare ka, ya zo ya ce maka kada ka ciyar, wallahi za ku yi cin kwala gobe kiyama. Haka ma kai ma talaka ɗan uwanka, ka ga cewa mai gidanka ne bai ciyarwa, kai ma to ga irin su Alhaji wani su suka mallaki kaza ba su ciyarwa, ko kuma ya ce a'a ya hana, kada wanda ya hana maka yin alkhairi a cikin watan Ramadana. Ba watan Ramadana ba, rayuwarka gabaki ɗaya. Domin akwai yini wanda mutum zai ciji yatsa ya ce abokina wani ya hana min ciyarwa, ashe ya cuce ni.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wallahi mutum zai riƙa cizon yatsan shi. Idan ka ciji yatsan, wasu malamai suka ce sai yatsan ya gutsuri saboda takaici da tashin hankali da mutum yake gani. Ya duba sama ya ga sama ta koma kamar fatar akuya. Ya duba ya ga ƙasa ba irin wadda ya saba gani ba. Ya hango mahaifiyar shi ta yi tsuki ta juya, mahaifin shi ya yi tsuki ya juya, ɗan shi ya yi tsuki ya juya, ba mai son ganin wani. Ya ga kowa sha'anin shi ya isan mishi. Yana cikin wannan yanayin zai ciji yatsan shi ya ce ya laita ni takastu ma'a rasuli sabila, ya kai cuna, ina ma a ce na riƙe hanya tare da manzo, ina ma a ce na riƙe yin yadda Annabi ya ce shi bai ƙi jinin a bashi zinari wanda ya girman dutsen Uhudu ba, a bashi shi yanzu, amma ko da aka kai gobe da safe ya rabe, ba abin da ya rage. Ya sake cizon yatsa ya ce ya wailata, ya kai cuna, laitani, kai cuna, lam attakhiz fulanan kalila, ina ma a ce ban riƙi ina ma a ce ban riƙi ne zan makusanci na ba, wanda ina matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake hana ni in taimaka ma talakawa, wanda yake bani shawara mu je mu ɓoye abinci domin ya ƙara tsada, mutane su ƙara wahala, musulmi su ƙara shiga cikin tsanani cikin watan Ramadana. Ya ce ina ma a ce nan mutumin ya zama masoyina ba. Da nan sai ce kai sai na kamo shi, sai je ya ciwo ƙwallon shi, ce kai ka halaka ni, kai ka ƙi bani shawara ta gari, yau gashi ka halaka ni. Sai ce to ai ni ma kaina ba don kaina ni ba, aikin shedan ne. Sai gurin Allah su ce ya Allah, shedan ne ya halaka mu. Sai a ce to a kira shi a jikin shi ya halaka ku. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shedan ya kasance butulu ga dan adam. Ya ce wallahi Allah ni ban hana su ba, in ina hana mutane da na hana Abubakar ciyarwa, da na hana Usmanu ciyarwa, da na hana Ali ciyarwa. Su dai abin ya yi musu daidai da abin da na faɗa musu, ya yi musu daidai ne dan shi ne suka aikata. Amma akwai taro na mutane waɗanda suka ciyar. Ina fatar an fahimci wannan. To malamai sun yi saɓani mai tsawo game da wani dare ne ake kira Lailatul Qadari. Balle ka san shi har ka san yadda ya kamata ka yi cikin wannan daren, me ya kamata ka yi domin ka samu riba da ke ciki.
Sun yi zantutuka kusan zance 46. Wannan ya ce daren Lailatul Qadari shine dare kaza, wancan ya ce daren Lailatul Qadari shine dare kaza. To amma za mu ɗauki maganganu mafi kyau cikinsu, sai mu faɗi abin da sa'an nan in daga ƙarshe mu fitar da bayani wanda yake rajihi. Sa'an nan sai mu gwada maka abin da ya kamata a ce ka yi wannan daren, ka je ka yi. Idan ka yi ka taɓi, to ka zo ka riƙe ni. In dai ka yi, wallahi ba za ka taɓi ba. Kana cikin waɗanda za a yi ma bajet na gaba-gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to Albani shine minista na lafiya, kuma shine zai kawo ƙarshen matsalolin lafiya a Najeriya. Alaramma shine ministan tsaro, shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ko ba waɗannan daren ɗaya ba ne, akwai wasu dare, akwai wasu lokuta waɗanda ake roƙon Allah a dace. Akwai wasu, akwai ma lokacin da ake tafiya, akwai tafiya wadda ake yi don a roƙi Allah kawai. Za a yin tafiya, ka shiga mota ka je ka roƙi Allah kurum cikin Najeriya, kuma sa'an nan ka sake dawowa. Akwai wani zamani cikin zamunan da muke da su tsakanin damana da menene da menene wanda ake roƙon Allah, kana rufe baki buƙata ta biya. Akwai duk irin wa'annan. Sai wani ya ce to ai gashi mala yana ta faɗin ai addu'o'i, amma shi gashi bai da lafiya kuma ya ƙi kanshi magani ya warke ko? To irin wannan magana ridda ce. Annabi na da addu'a ko bai da addu'a? Amma kuma kwana 60 ake ba a ɗora abinci a gida annabi ba. Kwana 60 ake yi gida annabi ba a ɗora abinci ba. A ɗora tukunya dai a kwan 60 ba a ɗora tukunya gida annabi ba. Sannan ba a taɓa jera kwanaki biyu gida annabi ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba. Aka je wajen yaƙin Uhudu kuma aka ci nasara akan annabi, aka ji mishi rauni. Allah ya kasa ni? To yadda ka san Allah bai kasa ga annabi ba, haka ni ma na san Allah bai kasa garan ba. Ina ji wanda yayi wannan maganar. Ni turo min yayi. Akwai ko mutanen Nijar da suka yi ta turo ta abin nan saƙuna na fata alkhairi. Har gobe na jaddada musu mutanen Nijar ƴan uwana ne. Wallahi ina son su. Kuma ina fatar wata rana in je in kai ziyara cikin Nijar. Sai dai fa su san ɗaukar baƙunci yana da wuya. Abin nan da Bahaushe ce nauyi baƙon mai doki, a baka ci a ba dokin ka ko? To akwai wahala in za su iya ɗaukar baƙunci na sayan magani. An fahimci wannan? Kuma idan na je, to zan ji ne in ciyo takobi can. Zan karɓe takobi daga dukkanin ɗan kokuwan da yake riƙe da takobi. Amma kada su kawo ƙato ƙwarai. Su kawo ɗan madaidaici kuma su kawo wanda yake wari-wari na. Kada su kawo yaro. Kuma kada a kawo Bala Haruna ake kiran shi ko? Domin ɗan Katsina ne Safana. Katsina kuma dangin uwata ne, kada a kamin dangin uwata. Amma a kamin na Ruwa Talubere, ko Nuhu Mummuni, ko Idi Komando, ko Yahaya Nomau. A kawo min ire-irensu ko Labo mai ƙaho. Shi ma sai an bani ƙafa na riƙe. Sai in amsa takobi in dawo da shi Najeriya. Ina karatun al'adun mutanen Nijar sosai saboda ina ɗaukar su ‘yan uwana masoya.
Kuma duk inda na ga ɗan Nijar, ɗan uwana ne, masoyina. Ina fatar Allah ya ƙara haɗa kan musulmin Nijar da musulmin Najeriya. Allah kada ka kawo ƙiyayya tsakaninmu. Dole ɗaya ta sa aka raba mu ko? Abu ɗaya muke. Dole ce kwanci bisa gado ka yi kwana bayan surukuwa ko? Dole ne kwanciya bayan sarakuwa. Dole ɗaya ne yasa an ka raba mu. Amma in ba haka ba, da abu ɗaya muke. Uwa ɗaya, uba ɗaya. Ɗan Fodiyo ma daga Nijar ya fito. Ko ba haka yake ba? Daga Marata yake ko? Daga Nijar ya fito. Don haka ‘yan uwanmu ne. Ina godiya ga dukkanin saƙunan da kuka turo mini, kuma ina yi muku fata alkhairi. Ina yi ma ƙasarmu ta Najeriya fata alkhairi. Sannan akwai ɗaya daga cikin team na social media namu wanda aka yi ma rasuwa yau. Ɗaya ne daga cikin yara samari masu hazaƙa waɗanda Allah ya albarkace mu da su a cikin jihar Sokoto. So yau kakashi ta rasu. Ina roƙon Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta ma sauran marigayenmu. Mu kuma tamu idan ta zo ya sa mu cika da imani. Mutanen da suke gabacin Sokoto kullum da su nake kwana cikin zuciyata. Wallahi kullum da su nake kwana cikin zuciyata, irin yanayin da suke ciki. Ina roƙon Allah ka fitar da su cikin wannan yanayin. Allah ka kawo amincinka zuwa gare su. Allah ka kawo amincinka zuwa gare su. Allah ka kawo amincinka zuwa gare su. Allah ka zubo musu arziki da dukkanin musulmi a ko'ina a faɗin duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.